Salamu alaikum, barka da haka. Wannan ya tambaya mai ma'ana. Amma tambayar ka tana buƙatar sharhi sosai. Duk da ka ce a ƙa'idar ilimin hisabi ba a saka alif, to ya danganta da wanne. Sabila da a fitar da burjin suna da sunan mahaifiya ko amfani da sunan mutum, amfani da masharika. Aka iya samun wani ya fitar maka da ka samu malamai kamar guda uku, ka ba su sunanka, ka ba su sunan mahaifiyanka, wani zai iya ce ma kai uzu ne, wani zai iya ce ma kai himli ne, wani kuma zai iya ce ma kai sumbulata ne. To ga inda ake samun matsalar. Ana samun matsala a abajada ne, ka gane? Abajada shine harafofin da ake amfani wajen fitar da sunayen. Akwai abajadar kabir wanda fannin gargajiya ne, akwai abajadar sagir. Abajadar sagir shine ake kiranta da musharik, kun gane? Akwai kuma abajada a mutawassil wanda ita wani zuba ana kiranta da magarib. Kowanne ya yake? A misali, ita wannan hanya ta farko, abajada kabir, ita ce hanya ta gargajiya, ka gane? Idan alif ya zo sau biyu ko sau uku, duka ana lissafawa da shi, ana saka alhamza. In alif ja ya zo, ana saka shi. Haka kuma idan alif ko guda nawa ya zo a sunan mutum misali, ana saka shi, ba a narka ya zamto guda ɗaya. Amma ita abjad sagir kuma ana idan kana amfani da applications misali, to duk wani suna da kake amfani da application dan ya baka, in dai da application kake amfani, to yana baka wannan masharik ne, yana baka result na masharik ne, saboda shi yana cire alhamza. Bayan haka akwai wanda zaka samu ai suna sa alhamza, wani yana sa alhamza, wani kuma ku samu na buge shi, na buge dan ƙwallo ba kai ka zo kana mun iskanci a ga ina karatu. Akwai wanda ku samu suna sa alhamza, wasu ba sa sa alhamza. Shi wannan ya danganta ne gaskiya da yadda mutum ya yi ra'ayi. Amma kamar Abu da Kabir, shi tsohon tsari ne, malaman sufaye da na gargajiya na da duk da shi suke amfani wajen buga suna misali. Amma a masharik ɗin nan shi kuma sabon tsari ne wanda kuma shi akwai is based on choice ne, kun gane? Based on ra'ayi, bari na sa kaza ko bari na cire kaza. Shi yasa ka samu da masharik da magarib kamar wasu harfofi ne ba su wuce ko guda tara ba da suka saba ma wa juna, wanda wasu suna ɗaukan ta adadi mai yawa, wasu suna ɗauka kuma ba adadi mai yawa ba misali kenan. Wannan shine inda ake samun wa'innan matsalolin. Misali ai kamar Amina, wasu suna buga ta 106, wasu suna buga ta a 96, wasu kuma akwai wanda ma na taɓa ji ma a ɗari da ko ɗaya ne ko da biyu ne oho ne ba. Hawwa'u wasu suna buga ta a 15, wasu suna buga ta a 16, da dai sauran makamantan ire-iren wa'innan sunayen misali. To wannan shine. Sai kuma a na gaba abajada, so kamar na mutawassil na uku kenan, shi kuma misali suna haɗa duka guda biyu ne. Kamar ta biyu abajada wannan sagir ɗin nan, mashirk ɗin nan, ita kaga kamar ba a sa alif sau biyu, ba a sa alhamza da dai sauran makamantan wannan. Amma kamar ita kuma ta ukun nan, shi kuma ana gamayyar wancan na farkon da wannan na biyun ake haɗawa. Shi kuma shine yake based on the choice, kun gane? Yawwa. So don haka a wajen fitar da suna ana samun matsaloli sosai a irin haka. Wani yana amfani da na tsohon hanya, wani yana amfani da sabuwar hanya, wani yana amfani da duka guda biyu. To wannan shine inda ake samun matsala wajen fitar da burji. Shi yasa wani zai ce maka ga wannan, duk da dai akwai lokacin da a live ina ɗan kawo wannan bayanai, ina ɗan faɗaɗa su. So insha Allah in ana shiga live ɗin a wannan azumin, insha Allah duk za a dinga fa'idantuwa da karatun.